Wato malaminmu na sunna na duniya, in ka ga dama ma ka iya cewa na Afirka, domin tsakanin Kwantagora da Bargo da Neja ma, Sokoto, Kebbi, Zamfara suna daga cikin manya-manyan jihohin da suka tasirantu da da'awar malam lokacin rayuwarsa. Wato shugaban turnuku na Afirka, mai gidan mai gida, Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu. Muna addu'a mala Allah ya gafarta masa, ya lulluɓe kabarinsa da rahama. Allah ya sa kabarinsa ya zamo raudatan min riyadil janna. Allah ya sa zuwa yanzu tuni kabarin malam an gama masa wayarin da wato electrical na musamman daga wato ainihin aljanna firdausil ala zuwa kabarinsa. Allah ya sa tuni an masa shimfiɗa ta kafe kafe a cikin aljanna firdausil ala. Ya Allah, muna addu'a ka sa malam tuni yana cikin waɗanda suke yin addu'a cewa Allah ya tashi duniyar haka su je aljanna su ga tanadin da Allah ya musu. Da mu da su duka, Allah ya sa wannan aiki ya zama sanadiyar tsiran mu a ranar tashi alkiyama. Kamar yadda jawabai suka gabata, dalilin haduwar mu a nan shine gabatar da wa'azi na walima da muka rako manya-manyan malumanmu na sunna waɗanda aka gayyata domin su zo su gabatar da wannan wa'azi ƙarƙashin Khalifa Malam, tauraron sunna, wanda wato haskinsa yake haskaka a halin yanzu, tauraruwarsa take haskaka, kuma wa'azinsa yake shiga lungu da saƙo, birni da ƙauye, wato Sheikh Husaini Abubakar Giro Argungu, wanda tuni muna tare da mala a cikin wannan fili tun ɗazu. A cikin tawagar akwai shehu malami 2 in 1, wanda iliminsa yana cikin manya-manyan malamai na ƙasa, amma shekarunsa yana cikin wato matasa na jiha, Sheikh Ahmad Muhammad Koko, shi ma muna tare da shi. Haka a cikin tawagar akwai gwani na gwanaye, ɗan baiwa, alfaharin mutan jihar Kebbi, wanda da ka ce Alaramma birnin Kebbi kai shiru, ko baka ambaci suna ba shi za a hararo, wanda kafarsa ta taka zuwa ƙasar Saudiya ya fafata gasar karatu Alƙur'ani mai girma a cikin Larabawa da Indiyawa da Japanawa da Canawa da ya fafata a duniya ga baki ɗaya, ya zo na biyu, wato Alarama Alhafiz Usman Abubakar birnin Kebbi, muna tare da shi. A cikin tawagar kuma ga wani gangaren kusa da ni, wato Alhafiz Gwani Alarama Muhammad Bunza, shi ma muna tare da shi. Kun ji Malam Sultan yanzu ya sauka. Akwai manya-manyan sojoji na sunna waɗanda wasu su na ruwa, sojoji ne na ruwa, wasu na sarari, wasu na sama, na ƙasa. Yau yadda suka diro a garin Kwantagora, bidi'a sai dai ta san inda dare mata. Kun ji Malam Sultan ya caccake su yadda ya kamata. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. A gurguje cikin 'yan mintunan da nake da su, na'am, na yi tuya na manta da albasa. A takbir! A cikin tawagar akwai jagoran sojojin musulunci na ƙungiyar Izala ta jihar Kebbi baki ɗaya, wato daraktan agaji Alhaji Umar Muhammad Bello Koko, shi ma yana cikin tawagar. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Abinda zai magana a kansa, wato wata matsala ce mai girma wadda take da muhimmanci, lokaci bayan lokaci muna tunatar da junanmu a kanta, saboda matsayinta da girmanta da hatsarin da take da shi ga mutum musulmi ya siffanta da wannan siffa, wato siffa ta shirka, wanda shine laifi mafi girma wanda aka fara yi wa Allah maɗaukakin sarki, kuma shine laifi mafi girma wanda bawa zai yi ganganci kafarsa ta taka farfajiya alkiyama yana cikin jeren giyar masu yi wa Allah maɗaukakin sarki shirka. Babu shakka duk wanda ya samu kansa a cikin wannan jeren giya ya fada halaka, halaka ta har abada, wadda banda Allah babu wanda ya sa adadin ƙarshenta. Kuma halaka ce wacce Allah maɗaukakin sarki ya alƙawari duk wanda ya siffantu da wannan siffa ba zai yafe masa ba, zai gafarta masa ba.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار.
Na ina ne?
وما للظالمين من أنصار.
Allah maɗaukakin sarki ya ce innahu man yushrik billah, yadda lamarin yake, duk wanda yawa Allah maɗaukakin sarki shirka, Allah maɗaukakin sarki ya haramta masa aljanna, sannan wa ma'awahu nar, makomarsa ita ce wutar jahannama. Ya Allah, ka tsare mu da shiga cikin wutar jahannama. Malamai suka ce kamar yadda tauhidi ya kasu kashi uku, akwai tauhidin rububiyya, akwai tauhidin uluhiyya, akwai tauhidin asma wa sifat, haka ita ma shirka ta kasu zuwa kaso uku. Akwai shirkar da ake cewa shirkul akbar, akwai shirkar da ake cewa shirkul asghar, akwai shirkar da ake cewa shirkul khafi, wato shirka ɓoyayya wacce mai yin ta ma bai san yana yin ta ba. Kamar ka buɗe baki ka ce ba don Allah da wani ba da mummuna abu kaza ya faru da ni. Kaga ɗan uzurin da za a yi maka, kila a kyautata maka zato saboda ana ganin kana zuwa filin wa'azi na Ahlus sunna, ana ganin ka makarantun ne na Ahlus sunna kana halarta. Kyautata ma zaton da ake yi a mataki na farko, ba a tsammanin cewa a ranka kana nufin Allah ne da shi wannan mutumin da ka jingina lamarin zuwa gare shi suka yi kama in kama suka cece ka. A zaton da za a yi maka mataki na farko ba haka kake nufi ba, kuma a zuciyarka kila 'yan an bincika ba haka kake nufi ba. To da wannan malamai suke kiranta da ashirkul khafi, wato ɓoyayyen shirka, wanda lafazin faɗin wannan abun shirka ne, amma mai yin sama bai san cewa ya yi shirka ba. Wannan ita ake cewa ɓoyayyen shirka. Asali ba ta fitar da mutum daga addinin musulunci sai idan an karantar da shi ya yi girman ka, yi mutakabbiranci da ɗagawa, ya ce ya yi a yi masa abin da aka ga dama. To a wannan lokacin da yake fita daga cikin addinin musulunci. Allah ya mana tsari. Muka ce shirka ta kasu zuwa kaso uku. Waɗannan su ne kashi-kashinta guda uku. Kashi na farko shi za mu yi magana a kansa, wato a shirkul akbar, shirka mafi girma wadda take fitar da mutum daga cikin addinin musulunci. Tana da nau'uka daban-daban, amma malamai suka ce mafi girman munin hatsarin shirka, wato wadda take fitar da mutum daga cikin addinin musulunci, nau'uka ne guda huɗu. Nau'i na farko, akwai shirkar da ake cewa a shirkul mahabba, wato shirka ta soyayya da ƙauna. A zuciyarka ka ji kana ƙaunar wani, kana son wani, kana begin wani, kana tunanin wani, irin so da ƙaunar da kake yi wa Allah Maɗaukakin sarki, irin sun da kake yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciyarka, wannan soyayyar da ka kamanta wani Allah da Allah a cikin ranka, sunanta shirkul muhabba, shirka ce ta kafirci. Duk wanda ya yi ta ya kafirta, ya bar addinin musulunci, ya zama kafiri original, not photostat copy a daidai wannan lokaci. Shine abin da Allah madaukakin sarki yake nufi da wa minan nasi man yattakhidhu min dunillah.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله.
Ya masu imani suke a rama?
والذين آمنوا أشد حبا لله.
Masu yin shirka innan idan an je lahira me zai faru?
ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Allah madaukakin sarki ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan. Daga cikin mutane waɗanda suke iddi'a'in musulunci ana samun waɗanda suke riƙe wani Allah su mai da su ƙananu ƙananun alloli a ransu, yuhibbunahum, suna son su, suna ƙaunarsu, ka hubbillah, kamar irin sun da suke yi wa Allah maɗaukakin sarki. Wannan soyayya ita ta jawo musu suka yi dikamfin daga addinin musulunci zuwa kafirci. Haka zalika a ranka ka so wani fiye da yadda kake son Allah, fiye da yadda kake son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma kafirci ne. Sunan sa shirkul mahabba, wanda yake fitar da bawa daga addinin musulunci. Allah ran makaratu yana cikin suratul Tauba. Allah madan sarki ya ce qul in kana aba'ukum.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وأزواجكم وعشيرتكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره.
وأزواجكم Me za su yi? Ya Allah yake?
والله لا يهدي القوم الفاسقين.
At-takbir. Allah madaukakin sarki a wannan aya da take cikin suratul Tauba, Allah sai da ya jeranto ya lissafa abubuwan da bawa ya fi so a ransa fiye da komai a duniya: iyayensa, ‘ya'yansa, matattakinsa ko mazajinsu su idan mata ne, da abokan zamansu, da dukiyoyinsu, da gidaddajinsu. Allah ya ce idan ya kasance waɗannan abubuwan da aka lisa na duniya su suka fi soyuwa a ranku, kuka fi son su da ƙaunarsu a ranku fiye da Allah da manzo da jihadi akan tafarkin Allah, to fata rabbasu, ku jiran dako, ku jira musiba da balbalin bala'i da zai zo muku daga wajen Allah maɗaukakin sarki, saboda kun kafirta, kun ba addinin musulunci. Dan a nuna maka sun kafirta, ƙarshen aya Allah ya ce wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Allah baya shiryar da mutanen da suke fasikai, wanda suke fita daga cikin da'irar musulunci zuwa wajen addinin musulunci. Da wannan zamu fahimci kenan soyayya nau'i uku ce. Akwai sun abu fiye da Allah, wanda kafirci ne, gashi yanzu mun ambata. Akwai sun wani abu daidai da kake son Allah da annabi, shi ma kafirci ne, mun ambata. Nau'i na uku, ka so wani Allah ƙasa da yadda kake son Allah ko ƙasa da yadda kake sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wannan nau'i biyu ne. Akwai wanda yana fitar da kai daga cikin musulunci, shi ma akwai wanda baya fitar da kai daga cikin musulunci. Wanda yake fitar da kai daga cikin musulunci shine ka so maƙiyin Allah, kafiri, ko da ƙasa da yadda kake son Allah ka so shi, sunanka kafiri. La tajidu qauman yu'minuna billahi.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم.
Saboda lokaci a ramu muhalli shahi, wannan aya ta tabbatar da kafircin duk wanda ya so wani wanda yake maƙiyin Allah ne, ko da ƙasa da yadda kake son Allah ka so shi, ka kafirta. Sai nau'i na biyu shine wato wanda yake mai imani ne, sai ka so shi ƙasa da yadda kake son Allah da yadda kake son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kan daidai ne, sunan shi musulunci. Alƙiyama idan ta tsaya, Allah zai ba da shela cewa ina waɗanda suka so junansu saboda Allah. A wannan lokaci Allah maɗaukakin sarki zai gafarta musu, ya sa su inuwa al'arshi, ƙarshe a kai su aljanna. Ya Allah ka sanya mu cikin su. Wannan shine nau'i na biyu, na farko, wato ainihin na shirka wadda take fitar da mutum daga cikin wato addinin musulunci, ashirkul muhabba, shirka ta soyayya. Nau'i na biyu shine ashirku ta'ati, shirka ta da'a, ka yi wa mutum da'a akan abin da yake wato ainihin sabon Allah ne, wannan shi ma shirka ne. Allah madaukakin sarki ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Ƙarshe. Saboda yanayi na lokaci, yan uwa, nau'i na uku na shirka wadda take mai girma, wadda take fitar da mutum daga cikin addinin musulunci, shine wato ainihin ashirkun niyyati wal qasdi, shirka ta niyya da kudurcewa a cikin ranka, ya zama da kana aiki na ibada a ranka gaba ɗaya babu Allah da manzo, damuwarka kawai saboda mutane su yaba, damuwarka kawai saboda a yi maka jinjina, damuwarka kawai saboda a ambace ka, a yabe ka. Wannan shi kuma ya kasu zuwa kaso biyu. Akwai wanda yana fitar mutum daga addinin musulunci, akwai wanda baya fitarwa daga addinin musulunci. Wanda baya fitarwa daga addinin musulunci shine riya, wanda kana yi kana so mutane su yaba maka, Allah ya yaba maka, ma'ana a ranka ba wai ka da Allah gaba ɗaya ba. To wannan yana ruguza aiki gabaki ɗaya, irin wannan niyyar shine ma'ana faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Wannan yana sa ka wato ainihin aikin kai ruguje, ba za a baka lada ba. Wanda yake fitarwa kuma daga cikin addinin musulunci, irin wannan shirkan niyyati wal qasdi, shine a ranka ya zama gabaki ɗaya babu Allah, mutane kawai kake so su yaba maka.
Wannan shi kuma saboda yanayi na lokaci, Allah ran ba sai ka ja ba. Allah ya ce: man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilu ma kanu ya'malu. Alƙiyama za ta tsaya, duk abin da ka yi na aikin lada a duniya, sallar ka zero, azumin ka zero, sadar da zumunta zero, duk abin da ka yi zero za a rubuta maka a daidai wannan lokaci, saboda a ranka baka nufaci Allah ba, ka nufaci al'umma, wani Allah ne dan yayi ba maka. Wannan yana fitar da mutum daga addinin musulunci kada. Sai shirka ta ƙarshe, shirka ta huɗu, shine ashirku da'awatu, wato ashirku da'awa, shirka ta kira, yayin kira. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك.
Fa in fa'alta
وإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Saboda haka ba a kiran kowa sai Allah, ba a neman agajin kowa sai Allah, ba a wato ainihin kamun kafa a cikin aikin da Allah madaukakin sarki shi kadai yake yi sai a wajensa. Duk wanda ka kira, ko annabi ko mala'ika ko shehu ko wane ne, sunanka kafiri a daidai wannan lokaci. Wannan shine nau'i na huɗu na ƙarshe. Allah ta'ala ka yi mana tsari da fadawa a cikin dukkanin waɗannan nau'uka, har ma da waɗanda ba mu ambata ba. Wasu subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheikh Zubair Kasada, Allah ya saka da alkhairi, tare da Alarama.